Kamar dai yadda kuke gani, ga mu nan a kasuwar sai da raguna ta garin Gusau a nan jihar Zamfara, inda za mu kawo muku yadda farashin raguna na wannan shekaran yake kasancewa da kuma bambancin farashin raguna na wannan shekara da kuma shekarun baya da suka gabata.
Sunana Kwamar Sayudi Ibrahim Gusau, shugaban ƙungiyar masu sai da ta jihar Zamfara. To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ya kama daidai wannan lokaci wanda za a gabatar da harkokin ibada na wannan sallah da za a yi babba. Abin da nake son in ce shine, al'umma da suke ganin kamar kayan suna ɗan tsanani, ba haka abin yake ba. Abin da muke magana a nan, mu mun yi tsaye-tsayin daka don mu ga cewa dabbobin su sassabta, kuma alhamdulillah an samu wannan nasara, domin ga abin da ke faruwa a shekarun baya ko kuma irin shekarar ta gabata na tsadar dabbobin, gaskiya bana abin mutane za su ji matsi. Abin da ya sa ganin matsi ya yi yawa saboda yanayin da ake cikin na insecurity, yanayin da ake cikin na insecurity da kuma yanayin da ya gitta na wato ƙarancin dabbobin a cikin jiha. So sai muka yi tsaye tsayin daka cewa mu tahi mu ga an kawo dabbobin sun wadata. To kuma Allah da ikon shi ya taimake mu, gaskiya dabbobin sun wadata. Mai wadata dabbobin? Tunda yanzu kana gani ga sunan ciki available cikin kasuwa, dabbobin ma sun yi jama'a yawa. Dama the higher the quantity, the lower the price. Idan quantities ɗin abun ya kai inda ya kai, ya wadaci al'umma, to demand ɗin komi yawan shi zai wadata. Amma in demand ɗin ya kasance ya yi kaɗan, to su kuma quantity ɗin ya ƙare, to kaga akwai 'yan matsaloli. To bisa ga wannan ne mun ka yi tsaye mun ka kayan su tabbata cikin kasuwa, kuma don a samu sauƙi a wurin gabatar da kasuwancin. Abu na biyu shine kira na ga 'yan kasuwar jihar Zamfara, wato a ji tsoron Allah kuma a koma ga Allah, a gane mina ne don a ga yadda za a yi a taimaki al'umma wurin gabatar da harkar ibadodi. In ba mu yi tsaye tsayin daka ba, muka sassauta ma al'ummar mu wurin gabatar da harkar ibada, abubuwan za su yi nauyi da yawa. Ga tsadar rayuwa ta yawa, wurin cin abinci akwai tsada rayuwa, kuma wurin gabatar da kasuwanci akwai tsadar rayuwa. To in ka ga kuma wurin sayan ragon layya, sai ga abubuwa sun lalace muna. Saboda kan kira ga 'yan kasuwar mu, da Allah a sa ma albarka ribar da ake samu, a sa mata albarka. ₦1,500 in Allah ya baka, ka sa mata albarka, ka saka ma wani ya je don shi wannan lalura ta shi. Kada a sa dogon guri don abun ya lalace. Yanzu mutane suna ta complain an yi albashi ko an yi wani abu. To alhamdulillah dai, iya cikin iyawa Allah, farashin dai bana yana da sauƙi, domin ragon da kalayya ya fara daga ₦25,000 har iya kuɗin ka dai iya shagalinka. Ka san ko yaushe dai mutum yanda yake son shagali haka zai yin abi ne. To wannan shine ka son faɗa maka a taƙaice. Fata na ga 'yan jihar Zamfara, Allah ya kawo mana zama lahiya da kwanciyar hankali. Fata na ga 'yan kasuwanmu, Allah ya kawo muna jin tsoron Allah, ya sa muna gaskiya cikin harkokinmu, ya harma mu zargi akan 'yan uwanmu ga harkar wannan kasuwanci.
Sunana Aminu Usman Lugga. Ni mai sayar da raguna ne a nan kasuwa. Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum. To kasuwa dai alhamdulillah ala kulli halin, ko ba haka ba? Saboda bara muna cin kasuwa kamar yadda kamata, bana ma muna cin kasuwa kamar yadda kamata. Kuma sannan ne dangane da farashi na rago, lalle farashi na rago gaskiya bana ya dan samu ƙaruwa, saboda yanayi na ma'amala na cin a sayan abincin dabba na hatta da ruwa wanda za ka sai ka ba dabba sun samu ƙarin kuɗi. Muna sayan jarkar ruwa ₦15,000 a shekarar bara ta wuce, Amma a bana muna sayan ta naira 70. Kaga muna sayan buhun haki naira 500, amma a bana muna sayan shi naira 1,500. Muna sayan buhun dusar gwamnati, muna sayan shi naira 3,500, amma bana muna sayan shi naira 9,000. Kaga dole ne a ce farashi na bana zai yi na bara yawa. Kuma ko da farashin ya na bara yawa, ko daga dubunka 30 za ka samu ragon layya har naira 350,000. Still ma akwai shi, ni kaina yanzu ina da shi haka yanzu haka. Zan iya gwada maka shi kuma a gane shi. Sa shi ma zai fara daga naira 150,000 har zuwa shi ma 500,000.
Sunana Aminu Abubakar, ni mai sayar da raguna ne. To, alhamdulillahi, gaskiya raguna bana suna sauƙi, kuma duk da yake dai ana fama da matsaloli na tsaro cikin jiha. To, alhamdulillahi, mu muna zuwa muna ɗan samo ragunan wurare daban-daban, muna hita wajen jiha muna ɗan samo su, muna kawo ma mutane domin a ɗan samu sauƙin farashi kuma da yalwantar dabbobi ɗin. Gaskiya kasuwan mu dai mu ba mu taɓa sai da rago na 500,000 ba duk irin lokutan da ake shiga irin waɗanga na salloli. Amma dai bakin gejin rago, komi girman shi, za ka ji shi bakin 150,000, 200,000, abun da ya yi ƙasa. Rago har in kana da 20,000 da ɗan wani abu za ka iya samun ragon layya lafiya lau, babu matsalan komai insha Allah. Su ma shanun dai gaskiya alhamdulillahi akwai su, akwai shanu da ana samu irin haka nan, sai dai ba da yawa ba haka. Duk da yake su ma muna ɗan hita wajen jiha muna ɗan samo shanukan, amma ba su yalwanta ba irin haka nan sosai. Gaskiya raguna sun yi zama available ko da yaushe.
Sunana Ahmad Mayana. A ni siya na so, muna dai kan maganan siya ɗin. So kasuwa ka san ko da yaushe sai a ce alhamdulillahi, saboda shi yanayi na kasuwa da kasuwanci ka san abu ne wanda ke ƙarawa, wani yana sauka daga kuma nau'i na samun albashi ga ma'aikata da sauran ɗaiɗaikun mutane. So kaga kasuwan mu dai yanzu saboda ɗan ƙarancin samun albashi sai mu ce alhamdulillahi, tunda mu da za mu saya mun samu sauƙi sosai.
Sunana Muhammad Kabir ne, sai dai ni zo yi. A wagga kasuwar ta bana kan gaskiya sai a hankali. Wallahi abubuwa sun yi tsada kuma gashi ba kuɗi ga hannun mutane. Gaskiya. Dan ragon da last year ragon da ka siye 80,000, yanzu in ka zo shi zaka ji ana kiran 140,000, 150. Wanda ka siye 60 yanzu shi kaka ji ana kira 100. To kaga abubuwa ai sun canza. Gaskiya an samu canji da yawa. Wallahi wannan kuma Allahu a'lam. Wasu suna cewa babu kuɗi, wasu suna cewa kuma babu bisashen. To amma ba a san me abun da Allah ya ba, amma dai mun ga abun kawai dai za mu ce daga Allah ne. Eh, ai su masu sayarwa ba wani abu da za su yi, sai dai duk yadda sun ka saye su sayar. In ka saye da tsada dole ka sayar da tsada, saboda bai yiwuwa ka saye da tsada ka sayar da arha. Ba daga gare su ba ne, daga yanayin yadda kasuwar ce take.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu haka muna kasuwar saida kayan abinci su manja, man gyaɗa, shinkafa, wake da dai sauransu. Kasancewa ana ta hada-hadan shirye-shiryen babbar sallar Idi, muka zo kasuwa domin kawo muku yadda farashi da siya da siyar da kayan abinci da kuma raguna da kayan masarufi suke kasancewa a wannan shekara. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin namu zai ci gaba.
A sunana Abdulmumin Rabi'u. To, domin Allah dangance ga yanayin farashi, ɗan farashin ya ɗan canza sakamakon kasancewar zuwan sallah. Domin Allah sun ƙara mana kuɗi. Don kaga wannan albasar da kaga ina kasawa, da ana sayan mana da ita 14,000, 13. To amma yanzu abin da muke sayan ta 20,000, 22. To saboda Allah, saboda yanayin tsadar, domin Allah cinikin sai a hankali. Amma dai ba laifi. Amma domin Allah kasancewar tsadar ta ɗan soma abun nan, to akwai ɗan rangwamen ciniki, sai dai da yake yau ne ba mu san yadda gobe za ta kasance ba.
Sunana Salisu Usman Maidoya. Sana'a ta sai da kayan mai da shinkafa da ta ƙauye da maguna kuma. A gaskiya munan dai yanayin kayanmu babu wani abu da ya canza sai mai. Saboda kamin lokacin sallah mai yana 20,000 da wani abu, yanzu har ya kai 31,000 har da wani abu. To amma tun kamin sati ɗaya kamin sallah gaskiya mai ya kai 30,000 har da wani abu.
Amma dai ɓangaren ta ƙauye da shinkafa da wani abu, ba abin da ya canza zuwa yanzu. Amma dai kawai complaint ɗinmu na kasuwa kawai bambancin kayan miya ne kawai suka ƙara kuɗi. Amma dai mu nan ɓangaren magi da sauran abubuwa, gaskiya alhamdulillah ba su ƙara kuɗi ba. A yanayin masu sayan kaya, gaskiya dole a samu raguwa saboda kasancewar rashin kwanciyar hankali kuma ƙarancin abin hannu ya yi kaɗan. To idan mutum zai iya zuwa ya sayi abin 10,000 gare ka, yanzu wani ma cewa zai ka bashi bashi, wani kuma zai iya sayan kayan abin 5,000 gare ka. To gaskiya kastomomi an ɗan samu raguwa sosai ba kamar shekarar baya da ta wuce ba. Amma dai muna fata Allah ya kawo mana kwanciyar hankali ya samu arziki da kuma ci gaba.
Bara ana sai da solo 10,000, 12,000. Bana kuma ya taho 25,000. Ka ga akwai bambanci sosai. Kaya sun ƙara kuɗi sosai sosai. Farashi ya ƙaru. To gaskiya ciniki dai ya yi ƙasa, ba irin wancan lokacin ba, ba irin bara ba. Kasuwar bara ta fi ta bana ciniki sosai sosai. To abin da ya kawo mana wannan tsaikon haga, taki ya ƙara kuɗi. Sannan kuma abubuwa dai sun caccanza, shekara ce ta bana sai dai godiya kawai.
Sunana Habibullahi Suleiman. To kasuwar bana alhamdulillah, ba a cewa komi sai dai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaya gaskiya sun ƙari sosai ba yadda suke da ba. Dan saboda da za ka ga shinkafa in tana 20,000, yanzu ta haure da haka nan. Shinkafa sai ta kai 30,000. To komi dai abubuwan dai ba sauƙi za a ce. Amma muna neman sauƙi ga Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. To yanayin kwastomomi, tun da abu kullum na canzawa ba yadda aka yi. Hakanan mutane ga daurewa su sayi, wanga kaji ya ce kaza, ana cika ma kaya kaza. Kowa dai da maganganun dai da yaka faɗi. Duk da ba mu ga sa abun ba, tun daga can inda aka sauwa za ka ji farashi ya ɗaga. Duk ka je sayo kaya sai ka ji wani abu ya canza, duk ka je sayo sai ya canza. Kuma haka nan dole sai ka sayo. To za ka ji in mutane sun ka zo sayayya, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Amma dole sai ka yi haƙuri dai da abubuwan da mutane za su ce. A duk da haka nan ana zuwa ana saye, ana zuwa ana saye sosai.
Alhamdulillah, ana nan ana ta yi. Na zo sayayya kayan abinci. To kasuwar bana mun gode ma Allah, komi ya ƙaru. Ƙara abinci ya ƙaru. Mun saba sayan kwano 2,250, 2,200 da 100. Amma yanzu ya koma da 300 da 400.
Sunana Hassan Muhammad Gusau. To kasuwar sallah alhamdulillah za a cewa. Domin kana gani da yanayin kasuwa take, ayan albashi ko ba albashi ba. Yanayin kayan masarufin da komai ya riga ya ƙara. Yan kasuwa su ma kansu ɗan bashin da za a ɗan bai masu a ɗan samu a ɗan jujjuya kayayyakin abubuwan sun ɗan samu. Ai duk magidanci yanzu ya sani, duk wanda ya shigo kasuwa ya san da cewa yanayin kasuwa ba kamar inda an kai to ba. Duk abin da ka saida 500, in kasuwa za ka iska ya ƙara 500 ko 800 akan haka ko dubu huɗu, dubu guda.